Tsohuwar matar Adam A. Zango ta janyo wa kanta baƙin jini da ƙyama a gurin mutane. Tsohuwar matar Adam A. Zango kuma mata ta farko a cikin jerin matan da ya aura a rayuwarsa, wato Amina Uba Hassan, wadda ita ce ta fara haifa wa Adam A. Zango ɗansa na farko mai suna Haidar, wanda a dalilin haka ne ma ake mata laƙabi da Maman Haidar. To yanzu dai Maman Haidar ta janyo wa kanta sabon baƙin jini da ƙyama, kuma kwarjininta ya ƙara raguwa a gurin mutane. Tun kafin Adam A. Zango ya auri Maman Haidar shekaru da yawa da suka wuce, ita ma tana cikin masana'antar Kannywood. Sai dai a lokacin ba a santa ba, ba ta yi suna ba, sai kaɗan daga cikin mutane ne suka santa. Wasu da yawa ma sai lokacin da Adam A. Zango ya biya sadakinta, wato ya aure ta, sannan suka santa. Domin shi tun lokacin da ya aure ta ma fitacce ne sosai, sananne ne, an san shi yadda ya kamata, musamman a gurin mutanen da suke kallon fina-finan Hausa na masana'antar Kannywood. Amina Uba Hassan da Adam A. Zango sun zauna na ɗan lokaci a matsayin miji da mata, har ta haifa masa ɗansa na farko wanda Adam A. Zango ya sa wa ɗan nasa sunan Ali Nuhu, wato Ali, inda ake kiran ɗan nasa da suna Aliyu Haidar. Har daga bisani ma aka koma kiran shi Haidar kai tsaye. Kwatsam kuma ana haka sai Allah ya kawo rabuwa tsakanin Amina Uba Hassan da Adam A. Zango, inda suka rabu daga matsayin miji da mata, kowa ya kama gabansa. Tun daga wannan lokacin ne Amina Uba Hassan ta ɓace ɓat, ta yi ɓatan dabo, aka neme ta sama ko ƙasa aka rasa, yayin da shi kuma Adam A. Zango ya ci gaba da harkokinsa na masana'antar Kannywood. Kwatsam bayan shekaru da yawa da suka wuce, sai ga Amina Uba Hassan ta yi abin da Bahaushe ke kira mi'ara koma baya, wato ta dawo cikin masana'antar Kannywood. Mutane da yawa suna ganin cewa Amina Uba Hassan ta dawo masana'antar Kannywood da wata iriyar rawar kai da giggiwa da kuma rashin nutsuwa, inda take ta yin wasu irin abubuwa na rashin tarbiyya a shafukanta na sadarwa da kuma cikin fina-finai. Duk abin da take yi, masoyan Adam A. Zango suna ta ƙorafi a kai, amma shi Adam A. Zangon bai taɓa yin wata ƙwaƙƙwaran magana a kai ba, musamman akan abin da ya faru yanzu tsakanin jaruma Amina Uba Hassan ɗin, wato Maman Haidar, da ita da jarumi Raba Gardama na cikin fim ɗin Labarina. A dalilin wannan, masoyan Adam A. Zango sun fara aika mata kakkausan saƙo cewa suna ɗaga mata ƙafa ne kawai ba don kowa ba sai don Adam A. Zangon da kuma ɗanta kuma ɗan Adam A. Zango, wato Haidar.
Wato Maman Haidar, ba don darajar aihuwa ba, ba don darajar aihuwa ba, ba don darajar aihuwa ba. Wani abin ko an ce ki yi shi ba za ki yi shi ba wallahi. Na rantsi da girman Allah, ko an ce ki ba za ki ba. Amma aihuwa ta rufe mana baki. Wannan rabon da yake tsakaninku ya rufe mana baki. Ba damuwa. Amma kai ɗayan sai mun ci gutsun uwarka, sai mun gaya ma. Eh, sai mun nuna ma cewar eh, ƙaramin ɗan iska ne kai.
Wata ko idan na tuna da akwai ɗa tsakanin Amina Uba da Adam A. Zango, mugun takaici nake ji. Ina jin tana sane take abubuwan da take yi kawai don mu masoya Adam A. Zango mu dinga jin babu daɗi a kanta. Ta san dutsiya dutsiya dai suna manne da Adam A. Zango tunda ta riga sun haihu tsakaninsu. Ɗazun nan nake gani hukumar tace fina-finai ta Kano ƙarƙashin Abba Almustapha ta dakatar da ita Amina Uba, tsohuwar mata Adam A. Zango, da shi da wannan Adam Raba Gardama kenan, wanda aka sani da Raba Gardama, ta dakatar da su na tsawon shekara ɗaya biyo bayan wannan fitowar wannan hotuna. Tana rungume shi kamar tana taɓa mai jiki, shi ma yana taɓa jikinta. Haka suka yi hotunan. Ni da naga hotunan, har yanzu idan naga hotunan, takaici na ɗaya ne na cewa sun haifi ɗa da Adam A. Zango kuma tsohuwar matarsa ce. Abinda kuma nake jin daɗi na irin bayyanar wannan abubuwan shine shi Adam A. Zango ya faɗi gaskiya. Babu wanda zai yadda ya zauna da mata mai ɗabi'un wannan matar, babu wanda zai yadda ya zauna. Sannan gaskiyarsa tana ta ƙara fitowa biri biyo bayan yanda Allah yake son sa, yana ta ƙara saita mai hanyoyi na gari da matar da ya haɗa shi. Ita karan kanta matar da ya haɗa shi, na rantsa da girman Allah, tun da yake aure bai taɓa auren matar da hankalinmu ya kwanta da ita mu kanmu masoyinsa ba irin wannan matar tashi ta yanzu. Ita kuma wannan matar daɗi muka ji da suka rabu. Yanzu kalli ɗabi'unta.
Ko da yaushe tana sane take irin abubuwan nan, ko da yaushe tana sane ta dinga yin abubuwan da ta san za mu dinga jin haushi. Ita ba abin mu zo mu ta soka mata ashar ba, akwai wannan yaron Haidar a tsakani, ita ce maman Haidar. Dole za mu dinga jin babu daɗi a matsayin ta na ta haifi ɗan babban ɗan Adam A Zango, ita ce babarsa. Shi kuma yaron ba yanda muka iya dai ɗanmu ne. To ita kawai da wannan abun take hukunta mu. To Amina, Allah ya isa, kina hukunta mu da irin wannan abun babu daɗi, ba kya kyautawa, saboda kin san dole dole kun haɗu shine kike irin wannan rashin mutuncin. Wallahi ita ce ta ringa taɓa da bagar naman ma duk dan mu jawo shi. Da ba a dakatar da ita ba ma, mu ne dai za mu jawo shi. Tana ta taɓa shi ko shi Adam Zango ya bawo shi. Tun da dama duk wanda ya rabu da matar shi dole akwai wata alaka da an riga an yi ta, dole dole ana tare, musamman hadda haihuwa ta ratsa da sauran abubuwa. To Allah ya shirye ki in mai shiryuwa ce, saboda Haidar muke addu'a, ba dan ke ba. In dan ke ce kwara ki watse, amma saboda Haidar Allah ya shirye ki, saboda ko mai gida Adam A Zango, Allah ya shirya ki, ki daina irin wannan abubuwan.
Amina Rani, tsohuwar matar Adam A Zango, wallahi biki kyauta ma Adam A Zango ba, biki kyauta ma Haidar ba, sannan kuma biki kyauta ma dangantakan da ke tsakaninku ba. Hukumar tace fina-finai ta dakatar da ke, kuma wallahi wannan shine mafi daidai, sun burge ni.
Wato malam, a 'yan fim ɗin Hausa yanzu a mata ba wacce take ɓata min rai irin Amina Uba Hassan, wato Rani, tsohuwar matar Adam A. Zango kuma uwar babban ɗansa Haidar. Yanzu abin da matar nan take yi ta kyauta?
To amma shi wani bawan Allah, saƙon da ya aika mata ya bambanta da wanda ake aika mata, inda ya gaya mata cewa abubuwan da take yi ba ɗanta ko kuma Adam A. Zango take ɓata wa suna ba, kanta take ɓata wa sunan.
Tsohuwar matan Adamu Zango, wannan abu da kike yi tare da wannan namijin, wallahi ba Adamu Zango kike zubawa da mutunci ba. Na farko da ke fara zubawa da mutunci, iyayenki da suka haife ki, domin duk wanda zai kalla bidiyon nan zai ce wannan matar ba ta da tarbiyya, eh, iska ce. Wannan kalmar ba ki da tarbiyyar nan fa ba fa ke zaga ba, iyayenki ya zaga, domin duk wanda zai kalle ka ce baka da tarbiyya, kamar ya ce iyayenka ne ba su da tarbiyya, domin ai sai mutum ya samu tarbiyya zai iya tarbiyyantar da wani. Domin idan mutum bai da tarbiyya, ta ya zai iya tarbiyyantar da wani? Ba zai yiwu ba yi, domin tarbiyya ana samunta daga wajen iyaye ne. Kin ga na farko kenan kika fara sa aka zagi iyayenki cewa iyayenki ba su da tarbiyya, da haka ba su baki tarbiyya ba.
To sai dai dakatarwar da aka yi wa Amina Uba Hassan da ita da jarumi Adam Garba, wato Raba Gardama, mutane suna ta cece kuce da tsokaci a kai, inda wasu ke ganin cewa ba Adam Garba Raba Gardama da shi da Amina Uba Hassan ya kamata a dakatar ba, wanda ya rubuta fim ɗin da wanda ya ɗauki nauyin fim ɗin da wanda ya shirya da kuma wanda ya ba da umarni, su ya kamata a tattara a kama su a kuma hukunta su, ba wai jaruman da aka kira su suka taka rawa a cikin fim ɗin ba. Wato idan ma jaruman suna da laifi, to masu shirya fim ɗin su ne manya-manyan masu laifi, kamar da yadda wasu ke bayyana ra'ayinsu akan hukuncin da aka yankewa Amina Uba Hassan da Raba Gardama.
Hukumar tace fina-finai ta dakatar da Amina da Garba. An suspending ɗinsu. Wani kam idan aka yi fim, idan fim ɗin ya taka ka'ida, kamfanin da suka yi fim ya kamata a dakatar ko kuma waɗanda suka yi aikin fim ɗin? Ya za a ce an yi fim, ga kamfanin da ta biya suka yi aikin fim, su ba a dakatar da su ba, wayanda suka yi directing ɗin movie ɗin ba a suspending ɗinsu ba, sai su wanda suka yi fim ɗin ne za a dakatar da su?
Ni fa tambaya ce zan jefa wa daraktan fim ɗin nan da kuma 'yan bayan fage da kuma duk wani mai ruwa da tsaki wanda yana nan ake yin wannan shooting ɗin na fim ɗin nan. Shin wai Hausa industry ba ku san cewa yanzu abu ba kuma yi ba ake ƙirƙirar shi a ce kaza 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 a kanku? Amma ina daraktan fim ɗin nan, kuna gani an kama hannu, ba ku dakatar da abin nan ba, a rasa mai hankalin da zai yi magana ya ce a'a, wannan abin bai dace ba, kar ya fita saboda zai ja magana. Amma har sai kuka bar abu ya fito haka tukuna, duniya duk ta ɗauka, tukuna a zo ana hayya hayya. Na rantse da girman Ubangiji ne, gani na da farko da na yi na wannan abin ba, wallahi na yi tunanin mata da miji ne, wallahi azim, har ga Allah. Saboda ni me, wallahi da ke ban fiya kallon Hausa fim ba ma ko, wallahi azim ban san su ba. Ni wannan ina ji dai ana maganar matar Adam A. Zango, na rantse da Allah ban san ita ce ba.
Amma gaskiya akwai kurakurai a ciki. Kuma kai namijin nan, wallahi ka fi kowa kuskure, ka fi ta kuskure kashi 85 cikin 100. Ita mace ne, amma kai da hankalinka, jarumi ya saki mace, kuna masana'anta ɗaya, ko ba komai ai za ka yi mar kara. Kai ma fa kana so ka zama kamar shi ne. Na san har yanzu baka kai Adam A. Zango ba. Kenan da kake so ka kai har shi, baka tunanin kai ma wace rana irin haka ta kasance da kai? Ya subhanallah, ai ana barin halar dan kunya. Yanzu wannan baiwar Allah hankalinta, ita mace za a yi mata uzuri kaɗan, amma kai ba za a yi ma uzuri ba. Saboda ka mallaki hankalinka, ba mamaki kana da mata, kana da yara, ko ba ka da su za ka yi wani za ka kama hannun 'yar mutane. Ku da kun san irin abin da yake biyowa baya idan aka ce ɗan Hausa fim ya yi wani abu. Wallahi na rantse da girman Ƙur'ani, ji nake wannan aure ne suka yi wallahi. Kai.
Bari mu ji wannan maganar a taƙaice daga bakin Salisu Muhammad Ofisa, wanda shine shugaban masu shirya fina-finai na duk Najeriya baki ɗaya. Ya warware zare da abawa akan wannan dakatarwar da aka yi wa Amina Uba Hassan, Maman Haidar, da ita da Adam Garba Raba Gardama. Ga dai maganar kai tsaye daga bakin Salisu Muhammad Ofisa, kamar yadda shafin RFI Hausa suka wallafa.
Na Salisu Muhammad Ofisa, kuma ni ne shugaban masu shirya fina-finan Hausa na Najeriya, wato Arewa Filmmakers Association of Nigeria.
To a sai ga labarin an dakatar da wasu jarumai guda biyu har na tsawon shekara ɗaya. Wani ƙarin bayani zaka wa ɗan kallo?
To ga gaskiya wannan abu da ya fito a safiyar yau, a hukumar tace fina-finan Hausa ta dakatar da wasu jarumanmu guda biyu, da shi wanda ake lakabi da suna Raba Gardama, wanda shi ne ya fito a Labari Na.
Garba Shehu.
Garba Shehu. Da kuma
Zan so ne ka faɗi sunan shi sannan aha.
Eh, da kuma ita Amina.
An dakatar da aha.
An dakatar da shi Garba Shehu, wanda yake da lakabi da suna Raba Gardama a fim ɗin Labari Na, sannan da ita Amina wadda kowa ya santa, ita tsohuwar mata Adamu A. Zango, wadda take yin fina-finai, dukkan suna tashe a fina-finai na Kannywood. An dakatar da su bisa wani bidiyo da ya bayyana wanda ya nuna wasu rashin da'a a mu'amalarsu ta fitowa a wannan bidiyo. A hukumar tace fina-finai ta ga dacewar, ta ga bai dace da ɗabi'unmu na Kano da kuma abubuwan da ake ƙoƙari a kaucewa a wannan masana'anta ba, ta dakatar da su. Kuma da safe na tashi na ga labarin, kuma ne contacting ƙungiyata da sauran chapters ɗinmu na arewacin Najeriya, suka bani goyon baya akan cewa lalle mai supporting wannan decision na hukumar tace fina-finan Hausa ta Kano.
To abin da ake cewa shine idan wato duka ya duka, sai a ce na kai ake karewa. Su suna ganin cewa tunda suna cikin ƙungiyar Arewa Filmmakers, ku masu kare su ne, ganin cewa ai fim din ma bai fito ba. Kawai talla aka nuna cewa sun dan tafa da juna.
To gaskiya maganar in kana barin wani abu ƙarami, wato shi duk laifi girma yake yi. Kuma a matakin ita wannan hukuma sun ga dacewar sai attacking abin tun bai girma ba. Kusan shi yasa suka ce dakatarwa, ba su ce kora ba. Za su yi bincike, za su duba weight ɗin wannan abin da suka aikata, tunda bai yi nisa ba, ba a fitar da shi ba, maybe a samu wata maslaha along the line. Amma wannan shine mataki wanda ya dace ita hukumar ta ɗauka a ta first abin da ya gudana. Kuma ba wani magana cewar abin ma bai fita ba, ko kuma wato shi laifi ya kamata da ya bayyana a ɗauki mataki na gaggawa. In ya so duk wani abu da za a yi daga baya a zo a yi a daidaita, a ga yanda in mai daidaituwa ne, in ba mai daidaituwa ba ne sai a ɗauki matakin ladabtarwa wanda ya dace a kan wannan abin kuskuren da aka yi, tunda ya fita public, kowa ya gani a social media abubuwan da aka yi.
Ana tunanin cewa watakila shi yasa mutane suke guduwa daga ƙungiyar Arewa Filmmakers, saboda ba sa kare mata haƙƙinta. Kamata a ce wai kun tsaya tsayin daka kun kare haƙƙin 'ya'yanku, amma kuma kun Kun haɗa kai da hukumar tace fina-finai, kuna ganin cewa
Kowa ya ga yadda wannan ƙungiya take tiri-tiri da 'ya'yanta. A kwanakin baya akwai wata mai numfashi da aka zo aka ɗauke ta aka yi ta Legas. A matsayina na shugaba na wannan ƙungiya, ba irin shige da ficen da ban yi ba. Na yi rubutu ma IG, shugaban 'yan sanda na Najeriya, har dai sai da muka samu maslahar da aka fito da ita daga Lagos. Duk abin da ya faru a masana'antar shirya fina-finan Hausa, muna tiritiri da 'ya'yanmu, muna ƙoƙari mu ga cewa mun kare musu mutuncinsu. At the same time, ba za mu yadda kuma wani yaro ya bauɗe ya banɗare ba, kuma hukuma ta ladabtar da shi, kuma mu zuba ido ba mu supporting wannan decision ɗin ba. 100% Arewa Filmmakers Association of Nigeria ta goyi bayan wannan decision na hukumar tace fina-finan Hausa har sai an zo an samu wani daidaito ko wata matsaya a kai.
Ana tunanin cewa ya kamata a fara yin bincike daga kamar cikin ku ƙungiya kenan, tunda yanzu zamani ne, ko kuma in ce duniya ce ta AI. Me zaka ce akai?
Wato wannan abin da kika ga hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta ɗauka, kafin ta ɗauki wannan mataki, ni kaina bayan na ga matakin sai da ne magana da shi shugaban hukumar, ya tabbatar min da sun yi bincike kuma sun tabbatar da wannan abin da ya faru ya faru. Saboda haka idan ya yi shiru bai faru ba har aka fara maganganu, to wannan zai zama wani abu ne wanda zai dawo mana da kuma wasu labarurruka marasa daɗi. Saboda haka abin da ya ɗauka ya yi daidai, kuma har yanzu ina kan gabar cewa za mu taimaka da ire-iren waɗannan abubuwa da ƙungiya za mu yi aiki kafaɗa kafaɗa da shi, domin dama yanzu ana nan ana ta yanda za a yi a samu daidaito a wannan masana'antar, daidaito a ɗa'a, daidaito a yanda ma ake shigowa masana'antar da yanda ake fita, da duk wani abu da zai kare mana mutunci na sana'a da kuma zai fito ya bunƙasa ita kanta sana'ar ta zama daidai da kowace irin sana'a da ake alfahari da ita a duniya.
To madalla. To daga ƙarshe, wani kira za ka yi wa su 'yan ƙungiyar naka?
To ni na riga na samu meeting da 'yan ƙungiyata, na samu maganganu da su, kuma na faɗa musu cewa mu goyi bayan wannan abin ga baki ɗayan mu har zuwa lokacin da za mu zauna a daidaita da mu da hukumar tace fina-finai da 'ya'yanmu da suka aikata waɗannan abubuwa da kuma mu shugabanni. A yadda da wannan farko abin da ya kamata a yadda da shi, wannan matakin ya yi daidai ko bai yi ba, ya yi daidai. Mu a ƙungiyance mun yadda wannan matakin ya yi daidai.
Wato daga kayi irin abin nan da ake cewa tunda kun yarda ku iyayen ƙungiya, watakila za a wa 'ya'yanku sassauci kenan.
Eh, sai daga baya duk waɗannan abubuwan za su zo daga baya, amma for now ga position ɗin shugaban hukumar tace fina-finai, kuma mu kuma a ƙungiyance mun goyi da baya, kuma duk sauran ƙungiyoyi ina kira a zo a goyi da bayan wannan abin da shugaban hukumar tace fina-finai ya yi.